Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
To waqtal ba'thi zai bushi a lokacin tashin alkiyama gabaki ɗaya. Fa yatiru kullu ruhin, in ya busa sai rai na kowace halitta sai shi hira ila jasadihi, zuwa ga jiki ne. To ranka da an ka ɗauke dama tana can ai, sai a bushi sai ranka hira ya dawo sai cikin jikinka. Wa hiya nafkhatu thaniya, kuma shine a bushi na biyu, shi ne ta taɓa wa radifa kenan sai suratul nazi'ati. La mulka haqiqatan wala majazan fihi illa lahu ta'ala. Malak ce babu mulki na haƙiƙa ko na majazi face zuwa ga Allah madaukakin sarki a wannan yini. Babu mai mulki in ba shi ba. Kuma shi huwa alimul ghaibi wa shahada, shi mai wanga mulki Allah madaukakin sarki shine an masani abin da ya koyo, wa shahada, da abin da aka bayyane. Mun sha bayanin wanga, da abin da ka koye ka aikata, da abin da kuma ka bayyana, duk shi Allah ya sani. Wa huwa al-hakim, kuma Allah mai hikima ne fi sun'ihi, a cikin aikace aikace. Duk abin da Allah ya halitta ko ya aikata akwai hikima ciki ne. Yasa wani ka cewa shi miya hikima cikin halitta sauro? Ai Allah bai yi abu ɗaya gaban za. Duk abin da Allah ya to akwai hikima ciki ne. Ya ce mi hikima cikin halitta sauro? Bai da aiki in mace to shara kwana cikin dare. Ai baka sani ba kai ne, sai tambayi masana. To alama ga wannan shi kai ma shi sauro, kai an baka sani ba. Don haka Allah shi hakim ciki. Allah bai abu batilan idan ba naka ne. A dole akwai hikima bisa Allah, shi aka ce al-hakim, wanda akwani a gefen hikima fil ifna'i, a cikin karasuwa, wal ihya'i, da kuma rayawa. Da haka in lokacin mutuwa ka Allah ka ka akwai hikima ta sa Allah haka yi. Al-khabir, kuma Allah shi an masani bi batinil ashiya, da abubuwan da aka koyi. Duk abin da ya koyu bai haro ba, to Allah ya san shi. Malace kal hisab, kamar lisahin ayyukan mutane, wanda za da kuma sakamako. To shi Allah masani ga doyen ga abubuwa. Wala ma kana al-mushrikuna yaz'amuna annahum ala millati Ibrahim. To yayin da su mushrikai suke riya cewa suna akan tafarki na Annabi Ibrahim, don shi Annabi Ibrahim ƙwace haka na hana Yahudawa sun ci Annabi Ibrahim nasu na, sa sun ce Annabi Ibrahim nasu na, su ma ga mushrikai sun ci Annabi Ibrahim nasu na. Kuma da to yayin da mushrikai suna riya cewa su suna bi addinin Annabi Ibrahim, allazi huwa awwalu man kasara al-asnam, wanda shine an mutum na farko wanda ya sare gumaka. Annabi Ibrahim kenan, baban tauhidi. Duk duniya shi an mutum na farko da fara sare gumaka. Yana can a suratul Anbiya ne, lokacin da ya taso ya ce wa mutane ne, ma hadhihi tamathil antum laha akifun. Mene ne wayan gumaka kun ga sai kuna bauta musu, kun sai kuna bauta gunki, mene ne ku bauta musu? A ce wallahi wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Yace wallahi sai na yi dubara, na yi dubaru ga baki ɗaya, na sare wayan gumaka naku, ba'da an tuwallu, bayan kun ba da baya kun tafi mudbirin zuwa wurin idi ku, sai kun tafi wurin idi, wallahi duk in dubara duk in sare shi. Kuma haka ta faru. Fa ja'alahum juzadan, sai ku sai su guntu guntu. Wai an ce akwai gunki 70 a ɗakin da nasu na bauta gumaka, gunki 70 duk bisu sare guntu guntu, illa kabiran lahum, sai ƙyale babban su ɗai. Don me ƙyale shi? La'allahum ilayhi yarji'un, don za su dawo zuwa ga su tambaye shi, kai wai wanga aiki? Sai ci shi ba ku an samu gani. Sai ce baban tauhidi sai ƙyale kwana guda. An ce lokacin da aka ta yi wurin wannan ibada, sai dan haƙari za a yi cewa la inni sake ni ban da lafiya abin da nan. Sai sun kowace ana ta wani abinci na idi, ya sa gatari duk ya sa da su duka, sai ɗauki wannan gatarin ya rataya ga shugabansu. Don ya faɗa tambaye shi wai wanga aiki da sun ka taho ko sun ka ce a'a, wannan biyon da abubuwa isari. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina, Innahu la min adh-dhalimin. Sun kace duk wanda aka ta wanga abu, wai ce wai alihatana, Allah aka sarewa, Allah aka sarewa, wanda bai ikon kare kai ne, to ya shi kare ka. Har kuma ce mai wani aka tafi yanzu wanda bai ikon shi kare kai ne, to kai shi ya kare ka. In dai Allah na ya farko shi kare kai ne. Sun kace man fa'ala hada bi alihatina, shi wa aka to duk wanda aka ta wanga abu ga allolin mu, innahu la min adh-dhalimin, shi a cikin azzalumai, dan bai sa abin da zai faru gare shi ba. Qalu, suka ce sami'na fatan, mun ji wani saurayi, mun ji wani matashi. Kun ji matasa ko ba ƙarfin shirin ƙwallo ba. Kun ji matasa da aka yi ana dubara a tsaye da addinin Allah, amma da ƙarfin kamar na kamar ƙarfin shirin iska ba su haka ne. Kai abin ƙwarai da zuwa gaba a ci daɗin rayuwarka. Sun ka ce sami'na fatan, mun ji wani matashi, yadhkuruhum, shi na ambatansu da mummunan abu, in Allah ya da shi na. Mun yana suka wa'annan gumakan Allah da shi na. Yuqalu lahu Ibrahim, an ce mai shi na, ana ce mai Ibrahim. Shi ta aka tona ake a kira shi a gani kuma. To haka shi an mutum na farko wanda ya bi gumaka ya sare a tarihin duniya. To kowa ya cewa shi na bi addini ne. To kadzabahum, sai Allah ya karyatar da wannan mushrikai bi qauli, da cewa wa idh qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Ya ce wa idh qala Ibrahim li abihi Azara. Allah ce kuma ya kai manzo Allah ka ambaci, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ma mahaifinsa Azara, shine Azaru. To malamai sun saɓani game ga shi wanga Azaru, shin shi na ab mahaifin Annabi Ibrahim ko ko yayana? Wasu ka ce wannan Azaru shi a suna ne, shi a sunan mahaifin Annabi Ibrahim. Wasu ka ce laƙabi ne na, ba suna na gare shi ba. Wasu ka ce ma kaka ne na, shi Azara shi aka kakan Annabi Ibrahim. Haka da aka saɓani maganganu guda uku, wasu akwai na huɗu. Wasu ka ce gunki na aka ce ma Azaru, shi a ra'ayin wasu malamai. Amma shi nan malam ya ce mana huwa laqabuhu, ai shi wanga Azaru shi an laƙabi na baba Annabi Ibrahim. Kuma da shi Abdullahi ya kawo, Ibn Kathir ita ya kawo lokacin da ya kawo ra'ayin Imam Tabari game ga wannan sunan, sai to suna cewa ta yi ya kasance suna ne Tare, amma laƙabi ne Azara. Sai ce to wanga kan da ku yayi kyau, wanga fasara da shi Ibn Jarir Tabari ya kawo, da Ibn Kathir ya ranja da ita. Bisa shi malam nan da ya kawo kace huwa laqabu, shi Azaru shi an laƙabi ne. Amma in muka ta kan cewa Azaru ba mahaifin shi kaka ne, wanda shi an ra'ayi wasu malamai sun ka ce kenan gehen gado shina halatta kaka ya sauko matsayin uba cikakke, saboda ga Larabci hatta da kaka ana ce mai baba. Sai su kawo ga aya, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, sai shiga shi kaka ne na, amma da ce li abihi, ga mahaifi ne. Da ka kawai ga bayani nasu, idan mutum ya rasu sai ya bar mahaifi ne da kanne ne, to kanne ba su gadon komi, mahaifi da ya buloke su, shi aka ce mahajab ya sha makance su. Amma in ya bar kaka ne, to kanne ne suna gado tare kaka, wanda shi a mazhaban Malikiya kuma akan ta muke. Amma su yan Hanabila sun ka ce a'a, ai da uba da kaka duk guda ne, to haka ƴan uwa ba su gado in kaka na nan. Don mi? Don suna kawo ga aya da wata sun kama da ita cewa ana kiran kaka da sunan mahaifi, har su kawo suratul Baqara, kissa Annabi Yaqub, ya ce ma ta'buduna min ba'di, sun ka ce qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, za mu bauta ma Allahnka da kuma Allahn mahaifin nan ka, sai sa ka kakanni ne. To haka da ala ayi halin da ayi saɓani game ga Azara, shin shi an sunan mahaifi Annabi Ibrahim hakikatan, ko ko laƙabi na gare shi, ko ko shi an sunan kaka ne? Amma shi ne sunan huwa laqabu wasmuhu, suna ne Tarihu bin Nahur bin Sharukh bin Abir bin Falih bin Arfashad bin Sam bin Nuh. Kun ga shi na karewa ga Annabi Nuhu, shi Annabi Ibrahim. To ya ce ma mahaifi ne, atattakhidhu asnaman aliha, yanzu ya kai baba, yanzu kana riƙon gumaka a matsayin abin bauta, ta'buduha, kana bauta musu gunki, shi zaka riƙo a matsayin abin bauta. Da haka wanga shi an soyayya ɗa ga mahaifi ne. Ya ga mahaifinka na akan abin da ka san ba daidai na ba, to ƙaunarka gare shi ka hana shi wannan abin. Haka ce girma ne ka gani.
Ina fata mun fahimta. Haka ce girman duka gani. A in kana so ne to ka tabbata ka jawo shi ya bar wannan aikin shi ka na asha ita so ya ka gare shi. Amma ka ce a sa hikima na kun gane sai da sa baba ne na kuma shi annabi wanda Allah ya aiko, amma sai da sa hikima. Amma can suratu Maryam cewa ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir. Haka tallashin baba ne bai da ce ka ni annabi kai ba haka sake akwai lafazi ko kai awwa mahaifinka na sama gare ka. Don ga yana annabin Allah na dukkan su a cikin al'umma ce, amma sai da sa tarbiyya da lallashi wurin jawo su zuwa ga social abin addini. Yace don mi zaka bauta, zaka riƙon gumaka a matsayin abin bauta? Mala ce istifhamu tawbihi, wannan tambayar ta zargi ce, ba da ba da asana ba. Ya zo ya zargi na kana bauta gumaka a matsayin Allah, bai kamata ba. Inni araka, lalle ni ina ganin ka wa qaumaka da mutanen ka gabaki ɗaya, fi dalalin mubin, kuna cikin bata wadda a bayyananna. Da kai baba da duk gaba ɗaya mutanen garin ga kuna cikin bata wadda a bayyananna. Li'anna ma la yasma'u wa la yubsiru, mana saboda abin da bai ji ko an kira shi kuma bai gani abin da hanya ta ƙwarai, baina huwa bainal uluhiyya baunun azim, tsakani ne da bauta akwai wata tazara wadda abba duk abin da kowa kira shi bai ansawa, bai gani, balle sai abin da ka faruwa, to balle kuma ta shi za a bauta ma. Mana to tsakani ne da bauta akwai wata irin rata, zango mai nisa babba, balle ta sai an ta an bauta mai, sai dai ka bauta ma. Hisa sai tambaye shi ai don me haka bauta abin da bai ji kuma bai gani, wala yughni anka min Allah shay'a, bai uwa da kai da komi a gaban Allah, duk wata ka bauta mai ba. To Allah ya ce wa kadhalika.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Allah ya ce wa kadhalika, kama hakan Nana, kama nuri, kama arainahu idlal abihi, kamar yadda mun ka nuna mai batar da mahaifi ne wa qaumi da mutane gabaki ɗaya don sun bauta ma gumaka. To kama hakan gana nuri Ibrahima, muke gwada ma Ibrahim bi basarihi, da idanu ne, wa basiratihi, da kuma basirati, muke nuna mai malakutus samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa. Mun ka buɗe mai sama ya ga irin halittun da a cikinta, haka da mun ka buɗe mai ƙasa don ga irin halittun da a cikinta, don shi zama na ya samu yaƙini ya tashi jayayya ga kowa da a cikin duniya da ya samu ilimi na yaƙini. Wani suka ce malakuta ya nufin iko, ya ga irin sarautar Allah wadda a cikin sama, kuma ya ga sarautar Allah da cikin ƙasa, da ya samu ƙarfi ya tashi jayayya da mutane. A ce liyasta dilla biha, mun nuna mai su don shi dalili da su ala wahdaniyatina, akan kaɗaita mu da bauta, mu kaɗai za a bauta ma ba wani ba. Don mi? Wali ya kuna minal muqinin, don ya kasance cikin masu yaƙini a wurin da'awa. Don ya nuna shi ya ga abin da kowa bai gani ba, ya ga sarautar Allah a sama, don ya kasance cikin masu yaƙini a wurin da'awa. Yasa a cikin baya Allah ya ce wa kana suratul ayati, haka na muka bayanin ayoyin na Qur'ani, litastabina sabilul mujrimin, don tafarki na mujrimai shi bayyana gare ka. Shi yana Allah ya wa Annabi Ibrahim ya buɗe mai sama, ya buɗe mai ƙasa ya gani. Mana ya ce ruwaya ai ruwaya, tun kaji mana ya ce ruwaya to ya shakka wannan hadisi kenan. Ya ce ruwaya ai ruwaya annahu uqima ala sakharatin, to shi Annabi Ibrahim Allah an tsaye shi saman duci na kankara, ya tsaya tsaye, fa kushifa lahu an samawati, sai an ka buɗe mai sama duk abin da a ciki ya gane ta, hatta al'arsha, har sai daga al'arshin Allah wanda ya komi girma a sama, sannan kursi an buɗe mai ga al'arshin Allah, wa ma duna da abin da bai kai shi ba, wa ma fi zalika, duk abin da a cikin sama min al'ajaib, na abubuwan mamaki, an buɗe mai gane su. Ya ce hatta ra'a makana fil janna, sai da ya ga gida ne a cikin aljanna, duka an ka buɗe mai gani. Wa kushifa lahu anil ardi, sai kuma ka to ƙasa, an ga buɗe mai ƙasa, hatta nazara asfal aradina, sai da ga ƙasa can ƙasan ƙasa gaba ki ƙasa ta bakwai sai da gane ta. Wa ma fiha min al-ajaib, da abin da a ciki na ban mamaki. Don me yanka haka nan? Li yakuna min al-muqinin, don ya kasance cikin masu yaƙini. To.
Wanga mala ya kawo na ce Imam Tabari shi kawo shi a tafsiri da shi ma malam ko waye Allah ya san ingancin wanga hadisi. Yawa.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء. قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Allah ya ce falamma janna alaihi layl, yayin da dare ya mai duhu, duhun dare ya taho, duhun duhun, me ya faru? Ra'a kawkaban, sai ya ga tauraro a cikin sama. Yanzu ga duhun dare ya taho, ya ga hasken na tauraro. Malam ce kila huwa zahara, an ka ce wai zara ta wannan tauraro can dai magana masu tafsiri na. Qala liqaumihi, sai ana ya ce mutane ne wa kanu najami, sun kasance masu ilimin taurari, ya abuduna al-asnama wal kawakib, suna bauta ma gumaka kuma suna bautar taurari su waɗannan mutane. To da ya ga duhun dare ya taho, sai ga tauraro ƙwara guda. Fara da an yaushe da hum ila ɗariƙi istidlal, sai Annabi Ibrahim ya so ya shiryar da su, amma bisa ga hanyar kafa dalili. Wa yu'arrifahum, kuma ya sanar da su annan nazara sahih, lalle tunani lahiyayye, ya aba an yakuna shay'un minha ilahan, yana kyamat, yana kin ya kasance wani abu daga cikin taurari ya kasance wai abin bauta, lidhuril hadisi minha, saboda bayyana faruwa da shi. Duk abin da ya faru an san lokacin faruwa ta yi, bai kamata kasance abin bauta ba. To sai wani lokaci dabara sai ya ce musu hada rabbi, wannan shine ubangiji na, ala za'alikum, mace akan rewa ku shi ubangiji tuna yadda shi ubangiji na. Yanzu ga yana muna ganin duhun dare, ga taurari ya ce wanga ma su ka bauta. Falamma afala, yayin da ya ɓoye, yanzu ya ta waye, ya duba sama sai bai ga tauraro ba. Ƙara ce kai la uhibbul afilin, ni ba su ubangiji ba mai ɓoyewa fa. Ina ubangiji na shike? An ka ce a ya ta to ni ba su ubangiji mai ɓoyewa na su wanda kullum yana nan, la ya'khudhu sinatun la ta'khudhu sinatun wala nawm. Allah kenan. An gaji bai kama Allah balle kwana. To balle da ka ta ni kan ban son wanka. Waya zan min adamil mahabbati, me zai ya ce shi na dizimta daga rashin so, adamul ibadati, rashin bauta. Duk abin da kace baka so ne, ashe bauta min babu aula. Don sai ce bai ce min bauta musu ba, cewa la uhibbul afilin, ni ban son ubangiji mai boyewa. Mishi kan kenan balle mai bauta mai, don haka ban bauta mai. Li'anna rabba, no shi ubangiji, la yajuzu alaihi taghyir, bai halatta gare shi canzawa. In dai an ka ce wa ubangiji na, to bai halatta gare shi ya canza. Idh huwa min sha'anil hawadith, na canzawa ta wato ta gayyara shi daga cikin sha'anin abubuwan da an ka halitta, amma shi Allah bai wannan. Don haka falam yunja fihim zalika, sai wannan bai musu umarni ba, waƙa dabara da yi sai ƙyale su. Falamma alqamara bazigan, to yayin da ya ga wata bazigan ɗali'an shina mai hitowa, ya kalli gabas, yanzu ga wata nan na hitowa.
Qala lahum, sai ya ce musu, hada rabbi, to wannan shine ubangiji na biyu kenan. Ala zalikum, akan yawa ku cewa shi Allah ku, to ni shi zan bauta mai nan ga. Falamma afala, yayin da wata ya koyi sai ya kenan ko, qala la illam yahdini rabbi, sai ya ce idan ubangiji na wata bai shirye da ni zuwa ga hanya ta kware ba, yuthabbitni alal huda, in bai tabbatar da ni akan shirya ba, la akunanna min alqawmi dhallina, zan kasance cikin mutane batattu. Don ana mishi sai ce wanga wuri suka ce ku batattu kuke, kuna bauta Allah mai tahiya shi ka nuni ai aka ce ka batattun banza ba. Sai ya ce lalle in ubangiji na bai shirye da ni ba akan shirya ta ƙwarai tabbatacciya, to zan kasance cikin batattu. Shi sa na mara talaka cewa ta'aridu li qaumihi, wannan bijirwa ne ga mutane ne, bi annahum bullal, ta su batattu na ba su sani ba, suna bauta ubangiji mai tahiya. Falam yanza fihim zalika, har yanzu dai wanga abu musu umarni ba, ba su fahimci tauhidin da ya kasance nuna musu ba. Falamma ra'a shamsa bazigatan, yayin da ya ga yanzu rana duk tana mai hitowa, yanzu ya waye kenan ko, mun kare da na dare, sai ta waye, ya ga rana tana hitowa, qala hada rabbi, sai ya ce wannan shine ubangiji na, yanzu shi zan ka bauta ma shi ubangiji na. Shi ma dai akan ra'ayin cewa suna bautar rana, to ni ma na yadda zan bauta musu. Ya ce hada akbar, kuma wanga ya girma, don kwasan rana ta yi wata girma da taurari. Ya ce wanga shi ababba, sai ya ce mina da kamar wal kawakib, daga wata da kuma taurari, da shi ubangiji na babba, shi zan bauta ma. Falamma afalat, yayin da kuma ta koye, wa qawiyat alaihimul hujja, sai hujja ta yi ƙarfi gare su cewa wa'an ba abin bauta na ba, don ta suka yi. Walam yarji'u, ba su dawo zuwa ga tauhidi ba, bauta Allah shi kadai, sun ka doge akan bauta waɗannan halittun Allah, rana da wata da taurari. Qala ya qawmi, ya ce ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikuna billahi, kusan ni fa na barranta da ɗaukar tarayya da Allah da shi. Wa'anda kan ba su kamata a tarayya da su da Allah ba, don ga suna tahiya, Allah ko bai tahiya. Don haka ni na barranta, yanzu ban bauta ma tauraro, ban bauta ma wata, ban bauta ma rana. Ma cewa ala za a nukun a kare yawa kwan zan bauta musu, ban bauta musu, sai dai in bauta ma Allah wanda kwara guda rak, wanda shi ya to bai tahiya. Aka musu bayani. Yasa aka ce Annabi Ibrahim baban tauhidi. Duk wanda ya dawo kan tauhidi shina bayan Annabi Ibrahim. Kuma ita Allah cewa ku kasance akan millat Ibrahima hanifa. Haka Allah aka ce kunu, ku kasance akan tafarkin shi Annabi Ibrahim, don ya wahala shina da'awa akan tauhidi. Yasa a can Zukhruf Allah ya ce wa qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'buduna min dunillah. Yace ni na baranta ga duk abin da kika bauta in ba Allah ba. Yace illa alladhi fatarani, sai wanda ya halicce ni, shi zan bauta, fa innahu sayahdini, don shi wanda ya halicce ni zai shirye da ni abin da addade. Amma waɗanda gumaka da rana, taurari da wata, babu abin da suka iyawa. Shi yana Allah ba mu labari, ya ce inni bari'un mimma tushrikuna billahi min al-ajram al-muhdatha, na halittun sama waɗanda kagagu, al-mutajatu ila mudi, wanda da buƙata zuwa ga wanda ya fara halittar su, shine Allah madaukakin sarki. Da rana da wata da mi guda da taurari, dukkanin su daga bayan Allah, suna da buƙata zuwa ga Allah. Da haka ni ban bauta abin da ka buƙata zuwa ga Allah, sai dai bauta ma shi wannan Allah kai sai ba su ba. Inni wajjahtu
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا، فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟
Yace inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifa. Sai ya ce musu lalle ni na nuhi, ina nuhi da ibadata, wani tsarki ibada, lillazi fatara samawati wal ard, ga wannan da ya halicci sammai da kasai, wanda cikin sammai adda allolin rana, wata, taurari. To ni shi nika nuhi da ibadata, kuma shi kadai zan bauta ma. Kuma ya ce kuma hanifan ma'ilan ila dinil qayyim, ya ce ina karkace ma shirka, ina zuwa ga addini wanda a tsayayye, shi nika bauta, ba na kwance gumaka ba. Wa ma ana minal mushriki, kuma ya ce ni ban cikin masu yin shirka bihi da Allah madaukakin sarki. Da kuma shirka wake, to ni ban tare da ku cikin shirka da Allah ta gehen bautar rana. Wa hajjahu qaumu, da aka sai mutane ne sun kai jayayya da shi, da aka an shigo debate, sun kai jayayya da shi, khasamuhu fit tauhidi, sun kai husuma da shi a cikin kaɗaita Allah tauhidi. Wa haddaduhu bil asnam, sun ka tsoratar da shi da gumakansu, an tusibahu bisu, ka su same shi da mummuna abu. Dole ga taɓa manya ya bi alloli ga baki ɗaya ya sare duk ya koda allolinsu. A cikin tsoro kai ka fasa yau cikin dare don ka taɓa Allah, ka taɓa wani, yadda aka can ƙasa da kuma ɗan can ɗan gunki a ce shi an cikin dare shara ma kwana. Haka ta faru ko a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani icce wanda ciki ne aljani na fitowa, sai ya umarci sa kama Abu Zar Gifari na ko ya ce ta sare wannan icce. Wala kuma ita wannan icce sai ya sare, kai kai kai, ba ka dawa yaro kuma gehe, yasa icce ya sare takobi ka sare wannan icce, kuma aljani ta kuma sare shi yadda ya ce kuma ba abin da ya same shi. Don haka icce da shi ya ce sun ka tsoratar da shi ta kai yaro kai hatara fa, kai tsaron gumaka kan same shi da mummuna abu in taraka ya ƙyale bautar su, in baka bauta musu ba to lalle abu abin da ya same ka. Kada sai ya ce atuhajjuni fillahi, yanzu kuna jayayya da ni, kuna wasu da ni a cikin kaɗaita Allah da bauta, wa kad hadani, haƙiƙa kuma Allah ya shirya da ni, sai ya ƙyale shirya Allah in ta mai shirya gumaka ubangiji mai tahiya. Wala akhafu ma tushrikuna bihi, ya ce kai ni ban jin tsoron abin da kuke tarayya da Allah a wurin bauta, ban jin tsoron komi ba tarayya da Allah, ya ce min al-asnam na gumaka, ban jin tsoron su, an tusibani bisu, ka same da wani mummuna abu, li adami qudratiha ala shay'in, saboda rashin iko su akan komi. Da ku gunki bai da iko akan komi, to dan me dan tsoro ne? Ba ka yanzu ga ba wani boka ba, boka na ƙwarai da mai rawani da wani ba shi, kada kowa ya baka ta sama. In ma ka san tsoron wani boka, to tauhidin ka bai cika ba. Babu wanda ka iya samun ka da komai cikin duniya. Kushan amar tauba, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Haka Allah ya ce wa musu, babu abin da zai samu mu sai abin da Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz zai same mu. To kai da an tawo ga aya, wani boka zaka tsoro? To ko boka ya same ka da wani abu, haka Allah ya kaddara, shikenan. Na kullu shi aka ce wala akhafu ma tushrikuna bihi, sai ce illa an yasha rabbi. Ban jin tsoron abin ku tarayya da Allah wurin bauta, dan ba su iko akan komi, lakin an yasha rabbi shay'a, sai dai in ubangiji na so wani abu ya same ni millan makaro na abin kyama, yusibuni, ya kana zai same ni bai kusa sai ka sai same ni, amma ba daga guma kanku ba, sai daga wurin Allah, ba daga gare ku ba. Don haka bayan Allah kuma ce muna kan tauhidi na dole ne mu darasi shi ko na Ibrahim duniya hatta da aljannu ba su iko ma komi sai abin da Allah ya kaddarta. Don haka ga da mutum da wanda ba mutum ba, haka tsoron kowa, mai mulki mai mulki haka tsoron kowa, kai tsoron Allah to shi tun ci a tsoro ne. Amma duk wani mutum idan bi kamar haka tsoro ne, dan bai ma komi sai abin da Allah ya kaddarta. In ka riƙe wanga sai ka zauna lahiya cikin duniya, sai ka zauna lahiya cikin duniya. Amma ka ji tsoro ne yana wani boka kai mishi ka kaza, shi ga tun da boka na jin tsoro ne, haka an taso ƙasa haka mata malam In ka tsammanin in ya mishi ka gila kuturu maka tara ba, to babu wanda kai wannan. Kuma ka tawo hagu haka Allah ka tarta. Duk wanda ka suta an'am yanzu dai ina fata duk wanda auren ga ya san ya suta an'am a ta kira akan tauhidi. Wasi'a rabbi kullu shay'in ilma, ya ce ai wasi'a ilmuhu kullu shay, ilimin Allah ya yalwaci dukkanin komi. Afala tadhakkarun, shi na ku tadhakkarun, afala tadhakkarun, shi yanzu ba ku tuntuni, ba ku tunani annabi ma cewa su gumaka da bokaye yan sihiri la taqdiru shay'an, ba su da ikon iya komi, li'annaha jimadun, don su gumaka da tsararruna komai ba su yawa. Za ka fata mai yanzu bayanan qadir wal ajizi. Za ka ya kamata ku tunani ku rarrabe tsakanin mai iko da ƙasashe. Wa an mai iko Allah, wa ƙasashe duk abin da ba Allah ba ƙasashe na, babu mai iya ma abin da ya kasu. Nan shi kan da ba dan wani tarihi, yaro ya taho yi jayayya da sarki, sarki ya ce a ce a kashe shi. Sai da aka ɗauka an kawo duci da halawa, ya yi addu'a, duci ya girgiza, halawa sun kare ka, yaro ya dawo lafiya lau. Don me Allah bai kada sai ya mutu ba. Ya ce a ce a shiga da shi tekun Lagos, an ka shiga ruwa, ya ce sai an kai tsakiyar gulbi ko sai ya zurgi, sai ku kaɗa ciki, sai da kuma ka tsakiya, yaro ya addu'a, jirgi ya hoshe, hara sun ka mutu, yaro ya dawo ma sarki ya ce gani ci kai bisa mai wancan, ya ce Allah ka rufe ni, ya ce kwala ba ka kashe sai kai kaza, za ka ko za ka shige nan ma abin da shi ya raka mini. Afala tadhakkarun, shin ba ku ake tunani hankalin da Allah ba ku, ku yi tunani ko rabewa tsakanin mai iko da ƙasashe? Aka yabu bayan Allah mu dawo tauhidin mu. In ka riƙe ga sura ka huta. Yasa aka so a yace yau nana suratul an'am za ta ƙara ma gyara ma tauhidi na. Sai ya ce wa kaifa akhafu ma ashraktum, ta yaya zan ji tsoron abin da kun kai tarayya billahi da Allah a cikin bautar da ibadati ko alladhi la yaduru, abin da bai kawo cuta, wala yanfa'u, kuma bai kawo amfani. Mala ya ce istibadun, wannan nisan da suwana ga bauta ga waɗanda abin da kusa Ibrahim, Annabi Ibrahim sai ce wurin ga duk abin da bai kawo ma amfani, bai kawo ma cuta, bai kamata ka bauta mai ba. Na ba ta mun fahimta. Wala takhafuna antum min Allah, ku ko ba ku da tsoron Allah, annakum ashraktum billahi, cewa ku kun tarayya da Allah fil ibada, a cikin bauta, ma yunzil bihi alaikum sultana, abin da bai san muku hujja cikin bauta mai ba. Ku ba ku tsoron abu, sai ni zan tsoron gumakan ku. Alhali ku ba ku tsoron Allah ba sai ni. Sai kun bai shi ni ba cewa in dai ku ba ku tsoron Allah ba, kun ka amai abokanin tarayya, to ta yana zan tsoron gumakan ku? Madace hujjatan naqali wala burhanan aqali, cewa Allah bai saukar da wata hujja wadda an karwaito ba, Qur'ani ko hadisi, kuma ba ta hujja ta hankali wadda Allah ya sauka suwa, kuma ku kuna ta bauta musu. Ai abin da kami tunkiruna alayya al-amna fi mawdi'il amni, ni kuna da musun samun aminci a bagiran aminci don ni bauta ma Allah. Wala tunkiruna alayya ala anfusikum al-amna, amma ku ba ku musun aminci akan kawo kanku fi mawdi'il khawfi, a bagiran tsoro na kuka bauta abin da ba Allah ba. Da ku kuma ci kun tsoron kanku ba ni ba, ni ne bauta ma da ni ka tsoro. Fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amn, sai ce musu to cikin jama'a guda biyu, mu musulmai da kuka harai, to ayyul fariqayn, wannan jama'a biyu na haqqu bil amni sun ka cancanta da samun aminci, ana hannu am amtum, mu ko ku, wai cancanta? In kuntum ta'lamun, in kasance kuna sani, man al haqqu bihi, in kuna sanin wane ne gaskiya take gare shi. Sai ma sun milita ce wa huwa nahnu, to mu ne kuma musulmai kenan. Za ka fita bi uku ku dawo ku ga gaskiya da wurin Allah, ba wa'yancan ba. Ka kan tsalle ta
A'a, tare suke.
Ke tare bai sai mu tashi gobe kuma har gobe za mu kare ba. Sai dai akwai wata tambaya, insha Allah yau nan za mu tsaya ba, amma wanga bayanin bai kare ba, saboda harka tauhidi mun zala shekara 10 a garin Makka, 13 ma kai gaba ɗaya ana saukar da ayoyin tauhidi. Sai sabon aya makiya ta tsawon mun zala shekaru da yau 13 a garin Makka ana ta kama tauhidi na to ga ko ga ta daga cikin su, don mu san girman tauhidi.
Addinin musulunci abu na babba. A sha ranar na matsayi sai gobe Allah kana yawan musu mu tsaya daga inda muka tsaya. Sannan ku je Allah ya ba mu lada. Na kwana kusa Allah ya shahe cikin zukatan mu.